Wallahi, wallahi muna son manzon Allah. Wallahi Allah ya san muna ƙaunar annabi, kuma da ƙaunar manzon Allah za mu mutu. Ba za mu so wanda ba annabi ba, ba za mu bi wanda ba annabi ba, ba za mu aminta da wanda ba sayyidina Rasulullahi. In kaga muna son ka, to mun ga ka kare ne a manzon Allah. Gwargwadon fahimtar mu wa kai, mun ga masoyin annabi ne kai, to za mu so ka, saboda masoyin masoyi shi ma masoyi ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. والسلامان الأكملان الأتمان نحو سيد الأكوان العربي المنفرد بالذات سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه المصطفين الأخيار. ‘Yan uwa masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake kasancewa a wannan muhadara da muke gabatar da wannan karatu na littafin Ashifa, wanda insha Allahu yau ma kamar kullum za mu tashi a cikin faɗin shi ƙala Ibni Ada'i, bayan mun ji ruwaya ta Qatada wanda ya rawaita hadisin da Jibril ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mishi, shin ka san ya Allah ya daga ambatanka? Ya ce ai ya daga ambatanka ne ta inda in dai an ambace shi sai an ambace ka, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine ya ci gaba da cewa qala Ibn Ada'i, Ibn Ada'i ya faɗa, ja'altu tamamul iman bi zikri ma'ak, bi zikri ma'ak. Ai ja'altu, Ubangiji ya faɗa na sanya tamamul imani, cikar imani, ba yanda imani zai samu ya cika, ba ta hanyar da imani zai cika. Sai ya ce bi zikiri ma'aka, sai da ambatona tare da dole in ka ce Allahu daruriyun wajibun, ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi annabi shine ciko da yake cika kalmar shahada. Wannan kadai matsayi ne wanda wani bai same shi a duniya ba, kuma ba zai samu ba har abada. Ya tattara ga sayyidina Rasulullahi shi kadai, wanda idan ka ambaci Allah, irin nutsuwar da kake samu da ambatan Allah yana da alaƙa mai ƙarfi da ambatan sayyidina Rasulullah. Da ko ba komai ka je kai ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kaga irin nutsuwar da zaka samu. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Sai shin ba da ambatan Allah, ai da ambatan Allah ne zuciyoyi suke samu nutsuwa. To zikirullahi ai zikirin Muhammadu, kai zikirullahi ma annabi Muhammadu ne. Shi zikirullahi din ma ambatan Allah ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta an gane. Can Allah yake faɗa ko fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ba za su zama mu'mine ba. Ba za su zama mu'mine har sai sun shugabantar da kai cikin duk abin da yake giftawa tsakanin su. Sai sun yadda kai ne shugaba, abin da ka zo da shi shine abin da za a yi, abin da ka faɗa shine za a yi wata. Wannan shine cikar imani. Duk wanda ya rasa wannan ba shi da imani, ba shi da imani. Allah ya sa mu dace. Wa qala aidan, shi dai Ibn al-Ata'i din ya ƙara faɗa, ja'altaka zikiri, na saka, ko ja'altuka, ko ja'altuka shi zai zama wannan kuskure ne. Ja'altuka zikiri, na sanya ka ka zamo ambatona, na sanya ka kai ne ambatona sallallahu alaihi wasallam. Faman zakaraka zakarani, duk wanda ya ambace ka kai tsaye ni ya ambata. Duk wanda ya ambace ka kai tsaye ni ya ambata sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ja'far bin Muhammad as-Sadiqi, to ga masu abin da abun su. Muhammad Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, shi kan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ga abin da zai faɗa. Yace la yadhkuruka ahadan bir risalati illa zakarani bir rububiyyati. Ai abin da Allah yake nufi shine babu wanda zai ambace ka da risalar kafa ce ya ambace da rububiyyata. Duk wanda ya ambace ka da kai manzo ne na Allah, to dole ya ambace ni, ni kuma da ni ne Rabbu, wanda ya halitta yake juya komai yanda ya ga dama. Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, ko subhanahu wa ta'ala.
Wa ashara ba'dhum fi dhalika ila shafa'ati, wasunsu kuma suka yi ishara ga haka cikin wancananka wannan faɗi, ila shafa'ati, zuwa ceto. Ana nufin warafa ana laka zikraka, wai annabi zai yi ceto ranar alkiyama kenan. Shine daga ambatan, ma'ana kowa zai ga manzon Allah shi kadai yana ceto, ba wanda ya isa kuma ya ceto sai shi a wannan rana. Wanda suka fahimta kenan daga warafa ana laka zikraka, wallahu a'lam. Wa man zakarahu wa min zikrihi ma'ahu ta'ala, yace daga cikin ambatansa tare da shi madaukakin sarki, yace an qarana da'atuhu bi.